Dan me ba za mu tunkari talaucin da bala'in da yake gabanmu? Azzaluman da suka zalunce ku, manyan kiristocinku, manyan musulminmu da suka a kansu za mu suna kallo ko muna ta kashe kanmu. Ba ta zauna lafiya ba. Ana kashe ran da bai ji ba bai gani ba. Mata ana maida su iyayen marayu na ƙarfi da yaji. Shugabannin arewa da yawa daga cikinsu kamar wannan abun bai dame su ba.
Sheikh Abdul Muttalib Gidado kenan yake tsokaci game da mawuyancin halin da aka jefa 'yan Najeriya, ƙoƙarin sake ƙaƙuwa musu talauci bayan wanda aka sasa a baya, lalata tattalin arzikinsu tare da ɗaukar hanyar mayar da ƙasar ta koma kamar Sudan. Kowa ya ga abubuwan da suka faru a Sudan na jefa ƙasar a cikin mawuyancin hali, daƙile talakawa da hana su ƙwatar 'yanci tare da mai da tunaninsu ya koma irin na dabbobi. Wani ba ce mai muhimmanci da ta ƙunshi saƙo mai muhimmanci daban-daban wanda malam ya yanka su a shafinsa ya musu take mabambanta. Mun ɗauko muku jawaban a dunkule a cikin huɗuba guda ɗaya wacce gabatar a satin da ya gabata. Maganganu ne masu tsada da ya kamata a ce sun yaɗu sun bazu ko ina suna yawo ana saurara su. Sai dai maganganun sun takaitu saboda hankalin mutane ya raja'a akan wasu abubuwan na shiririta daban. Amma maganganun Sheikh Abdul Muttalib Gidado suna cikin mafi muhimmancin maganganu waɗanda aka yi a wannan satin game da matsalolin ƙasar mu Najeriya da bakircin makiya waɗanda suke so su kai ƙasar ƙasa. Don haka nake ba ku shawara ku saurari jawaban malam daga farko har ƙarshe.
Kwanciyar hankali da yaɗuwar addini da yaɗuwar alkhairi da samun arzikin duniya da na lahira face al'umma ta zauna lafiya, babu wani abu da yake razana ta ya tsorata ta ko ya firgita ta. Wa babban abin da yake kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya al'umma ba abin da ya kai yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a da kuma ƙauracewa saɓansa da tabbatar da adalci a tsakanin mutane. Waɗannan ababen su ne ginshiƙin zaman lafiyar al'umma. Ya zamanto al'umma tana bin Allah, tana kwatanta umarnin Allah, kuma tana ƙauracewa duk abin da Allah ya yi hani. Sannan mahukunta sun yi adalci a tsakanin mutane wajen gudanar da al'amuran mulkin yau da kullum. Al'umma sun yi adalci a tsakaninsu, duk wani mai haƙƙi ya yi adalci, duk wani shugaba ya yi adalci akan abin da aka ba shi shugabanci. Idan al'umma ta samu wannan, to al'umma za ta zauna lafiya, za ta samu kwanciyar hankali da yaɗuwar arziki. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa allazina amanu wa lam yalbasu imanuhum bi zulmun. Lalle waɗanda suka yi imani ba su lulluɓe imaninsu ba da zalunci, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne wanda za su samu kwanciyar hankali, za su samu aminci, za su samu zaman lafiya, wahum muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Wannan shine kwanciyar hankalin gabaki ɗaya a duniya da lahira. Allah ya tabbatar mana a wannan ayar cewa abin da ya sa al'umma suke samun zaman lafiya shine waɗanda ba su yi zalunci ba, ba su yi shirka ba, ba su yi ƙeta ba a tsakaninsu, sun bi Allah, sun ƙauracewa abin da Allah ya hana, kuma ba su yi zalunci a tsakanin mutane ba, bi ma'ana sun yi adalci a tsakanin mutane. To Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda za su samu kwanciyar hankali da yalwa da kuma zaman lafiya a rayuwarsu ta yau da kullum. Ya ku ‘yan uwana musulmi, kowa a duniya gabaki ɗaya, ƙasashe da birane, ba abin da ake fata ake nema irin kwanciyar hankali da zaman lafiya, wanda babu wata rayuwa da za ta gudana, babu wani tabbacin komai da zai wakana ba tare da shi ba. Idan babu zaman lafiya, komai na al'umma zai taɓarɓare. Bari ma dai bawa ba zai iya samun damar da zai bautata Ubangijinsa cikin kwanciyar hankali. Wannan ya nuna ni'imar zaman lafiya ni'ima ce babba wanda da yawa daga cikin al'umma ba su santa ba. Lokacin da za ka gane mahimmancinta Lokacin da halin al'umma ya canza daga zaman lafiya zuwa tsoro, yunwa ta same su, talauci ya bibiye su, to a lokacin za su gane mahimmancin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Domin ita yunwa, ai malamai sun ce marbutun bil khawfi, an ɗaure ta ne da tsoro. Duk lokacin da bawa ya ji tsoro, ya firgita, ya rasa zaman lafiya, to yunwa za ta zo. Duk lokacin da aka hana shi noma, aka hana shi kasuwanci, aka hana shi gudanar da al'amuransa, waɗanda suke ƙauyuka suka tuntuɗo birni, suka bar ayyukan da suke a can wanda 'yan birni suke amfana na noma da kiwo da al'amura daban-daban, to al'umma za ta shiga cikin tashin hankali da yunwa da firgici. Wannan shine abin da ya same mu. Garuruka da dama inda ake noman kifi, ake kamo kifi da su ɗin kifi, sun gudu, sun bar garurukan, sun bar rafukan, sun bar koguna, sun dawo cikin gari ba su da sana'a. Kifi ya yi tsada ya tashi. Da yawa waɗanda suke noma a ƙauyukanmu na Zamfara, Katsina, za ka samu a Katsina mutumin da yake noma wajen buhu 200 ko 2,000 ko sama da haka, amma rashin zaman lafiya ga baki ɗaya gonakan noman masaran nan da auduga da noman wake da gero da dawa da gyaɗa sun zama saura, duk sun zama daji, ba a zuwa a noma, sun kwararo sun shigo cikin gari. To kuma babu abinci, kuma sun zo su ci abincin cikin gari, don haka yunwa ta wakana. Da yawa da masu noma, masu kiwo, masu kiwon shanu, masu kiwon raguna, masu kiwon awakai, hatta kaji da ake shigo da shi a ƙauye. Da idan sallah ta yi, in ka tafi wajen garuruka, za ka ga mutum ɗaya ɗan ƙauye ya shigo da kaza 20, wani 30, kawai ya kamo ya zo ya sayar, ya sayi kayan sallah ya koma. To babu kiwon, shi yasa kajin suka tafi. Sai ka ga ana sayan kaza 10,000, 15,000, saboda babu masu noma ta. To haka al'amarin ya kasance a ƙasanmu, muna ji muna kallo. Aka daina kiwo, aka daina noma, aka daina su, aka daina sana'o'i da yawan gaske, wanda wannan ya hauhawa ba abin da ya kawo mana sai yunwa da rashin aikin yi, da tarin 'yan gudun hijira, da tarin mabarauta da masu bara, da kuma tarin 'yan zaman banza, da kuma tarin waɗanda ake kwashe su ana kai tafiya da su kudu, suna koyo mugayen ɗabi'u na 'yan kudu, na shaye-shaye, na zinace-zinace, na askin banza, na al'amura da dama, na HIV da suke kwasowa kuma suna yaɗawa a ƙauyukanmu, a garurukanmu. Wannan ya kasance al'umma tana cikin babban musiba. Duk wanda yake nan unguwar shaida ne shi, musamman yake nan Kwanar Dawaki, ya ga dandazon matasan da ya kamata a share musu noma su yi, a share musu wuri da sana'o'i a koya musu su tsaya su amfani mutanenmu, amma suna cika tireloli suna tafiya kudu, ko ba abu wata uwa da suke yi a can, daga kabi-kabi sai shushayina, sai gadi, sai dako, sai kwanan rumfa, sai zinace-zinace wasunsu da shan ƙwaya, kuma su dawo da ita arewa, duk su lalata mana al'umma. Haka muke kallo ana lodin mutane a nan gun a gaban idan mu, kai ka ce dabbobi ne, haka ake zuba su a tireloli ana tafiya da su. Wannan resources ɗin na mutane da ya kamata a ce an buɗe gonakai, an buɗe wajen sana'o'i, suna koya su taimaki al'ummarsu, amma sun je can sun ƙare a gadi da shushayina, sun ƙare a dako, sun ƙare a shirme wanda ba za su amfanar da kansu komai ba, sai tsufa ya taho kuma su taho nan gun a ragargaje, ba a iya komai ba, a koyi komai ba a rayuwa. Wannan shine babban musibar da arewa take ciki. Zaman lafiya ya hana mu komai. Wannan da yawa daga cikin waɗannan al'amura sakamakon ayyukanmu ne, domin Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fa'azaqahumullahu libasal ju'i, Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa, suturar yunwa, ya lulluɓe su da yunwa, wal khawfi da tsoro, bima kanu yasna'un, dangane da abin da suke aikatawa.
Dangane da abin da shugabanni suke aikata na yunwatar da al'umma, na sace kuɗinsu, na ba sa san menene ya cancanta, dangane da abin da talakawa suke aikatawa na zalunci a kasuwancinsu da sana'o'insu, cuta da ake kai kakatutu tun daga sama har ƙasa sai wanda Allah ya kare. Wannan shine babban bala'in da muka tsinci kanmu a wannan lalatacciyar rayuwar da kowa a firgice yake, talauci ya zagaye da yawa daga cikinmu ya mana kakatutu. Saboda a sama babu mai gyara sai wanda Allah ya kiyaye. Shugabannin da za su saita al'umma su ma ba a saita suke ba, suna can suna rigimar banza, rigimar da ba za ta amfane mu ba. Shekara 2 da mulki yanzu suna nan suna rigimar dawowa 2027, sun ƙyale al'umma yanzu ga baki ɗaya, wannan ya koma can, wannan ya koma can, wannan ya ta kawai abin da yake gaban waɗannan marasa kunyar, marasa mutunci, wanda ba su san girman Allah da manzansa ba, abin da yake gaban su kawai ya za su ci zaɓe 2027. Al'umma tana cikin wannan bala'in, tana cikin wannan musibar, tana cikin wannan lalacewa al'amura. Ya ku ‘yan uwana musulmi, mumini na haƙiƙa ginawa yake, baya rushewa. In har musulmi ne mu na ƙwarai, mu da shugabanninmu ya kamata mu rinƙa gina abin da zai amfanar da mu, ba rushe kawunanmu ba. Mumini na ƙwarai gyara yake, baya ɓarna, kuma taimakekeniya suke akan yin aikin ɗa'a da tsoron Allah, ba sa taimakekeniya akan saɓo da ƙetare haddi. Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Duk abin da za ku taimaka, duk abin da za ku yi mitin, duk abin da za ku tsaya ku tsara, to ya zamanto aikin kirki ne da taimako da tsoron Allah. Kada ku sake ku taru ku yi taimakekeniya kan saɓan Allah da ƙetare iyaka. Domin wannan rashin tsaro ɗin ya jawo mana muna gani ana zubar da jini, jinin da bai ji ba bai gani ba. Ko a wannan satin mutanen da aka kashe tsakanin Sokoto da wani ɓangare na Katsina da Kebbi, Allah kaɗai ya san yawansu, an tashi garuruka. Jiya da shekaran jiya a garuruka, ƙauyuka wajen nawa a sabon birni ta Sokoto ga baki ɗaya ana kashe mutane, a Filato ana kashe mutane, a Maiduguri ana kashe mutane, a ko'ina a tun daga gabas har yamma arewa bata zauna lafiya ba. Ana kashe ran da bai ji ba bai gani ba. Mata ana maida su iyayen marayu na ƙarfi da hali. Marayu, yara sun zama marayu. Zaman lafiya ya gagara a da yawa daga cikin ƙasashenmu. Hanyoyi sun gagara bi. Akwai hanyar da ƙarfe 4 ta yi, to ba yanda za a yi ka bi ta, sai kuma gobe ƙarfe 11 za ka bi ta. Wata ma 24 hours ta gagara bi. Wasu local government ɗin ma da yawa a hannun 'yan tawaye su suke abin da suka ga dama. Jahilci ya daɗa yaɗuwa a tsakaninmu. Zalunci ya daɗa yaɗuwa a tsakaninmu. Ko babu abin da yake gabanmu ya fi mahimmanci da ya kamata mu mai da hankali a kansa mu da shugabanninmu fiye da zaman lafiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin addu'o'insa da yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan wata ya fito, sabon jinjirin wata, kamar yadda Abdullahi dan Umar Allah shi yarda da su ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam in ya ga sabon jinjirin wata abin da yake cewa Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Allah, Allah wannan watan ka lulluɓe mana shi da aminci da imani da kwanciyar hankali da musulunci da dacewa da abin da kake so ka yarda da shi, ya Ubangijinmu kuma Ubangijin wannan watan da ya fito. Manzala sallallahu alaihi wasallam da yawa daga cikin addu'o'insa azkar ba ɗaya ba ba biyu ba, zaka ga yana roƙon zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma mu muna gani abubuwa suna ta taɓarɓarewa. Maimakon gabaki ɗaya shugabanninmu su haɗa kansu, gwamnonin arewa da sarakan arewa da malaman arewa su haɗa kansu, yanzu ba tawa menene wa zai zama mai mulki ba, ya za mu zauna lafiya muke gani.
Shine abin da babban abin da yake gabanmu. Mu ji abubuwan da yake faruwa na 'yan bandit da yadda suke cin karansu ba babbaka. Mu ga yanzu kowa ya ji abin da gwamnan Borno ya faɗa na dawowar Boko Haram. Kowa ya ji maganar Zulum akan wannan da maganar 'yan majalisar tarayyar nan mai wakiltar wasu garuruka a Borno, wanda ta fito take cewa wajen bariki nawa aka kai wa hari, an kashe sojoji bila haddin, ta ce na Najeriya. Ta ce ta je ta taka, ta je har wajen kwamandan inda aka kai hari, ta ce waɗanda suka kawo harin hadda ma jajayen fata a cikinsu. Wannan kwata ko shakka ba za mu yi wani mamaki ba, tunda yadda muka ji ɗan majalisa America da kansa yana faɗa yadda suke ɗaukar nauyin Boko Haram, yanda waɗanda ake yaƙi da su 'yan da'amus sare suka dawo yammacin Sudan, yankin Darfur, kuma suna da makamai, kuma ƙabilu ne wannan, akwai su a Najeriya, akwai su a Chad, akwai su a Niger, akwai su Libya, akwai su a Sudan. Kuma makaman da suke amfani da su ƙarfafa ne, kuma yankin su ne nan gun. Kuma har suna, kuma 'yan majalisar naji tana faɗa cewar har suna amfani da jirgin nan wanda yake babu matuƙi, drone, wanda suke turawa, wanda yake zuwa da kansa ya yi ɓarna ya dawo. Ina suka samu wannan kayan ɗayaki har da jirgi wanda ake aikawa shi ba matuƙi ya je ya ɓarna ya dawo? Duk wannan yana nuna mana mun ƙara dawowa cikin halin ƙaƙanikayi. Kowane lokaci ƙoƙarin lalata arewa ake. Amma kuma babban abin mamaki, shugabannin arewa da yawa daga cikinsu kamar wannan abin bai dame su ba. Muna zaune kawai, muna zaune, yaƙi zai ci mu, za a lalata ƙauyuka a dawo cikin birni. Muna ji muna gani, muna ji muna gani ana kashe 'yan uwanmu, kullum ana jana'izarsu. Muna ji muna gani ana hana dukkan wani ayyukan da zai kawo ci gabanmu. Muna nan muna ta rigima, rigimar sarauta, rigimar mulki, rigimar banza wadda ba abin da za ta amfanar da mu sai ƙiyayya da gaba a tsakaninmu na ba gaira ba dalili. Sai bala'in ƙiyayya da gaba na bala'i da ba gaira ba dalili a tsakaninmu. Yanda muke ƙiyayya akan siyasa ta fi ƙarfin ma ƙiyayya akan kafiri da musulmi. Komai namu ba wanda ya isa ya faɗa a ji. Shugabanni lalatattu suke jagoran lalatattu kuma suke wakiltan mu, muna ji muna kallo. Yau da a ce su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su Aminu Kano haka suka zauna a arewa da yankinmu, da ba mu ci gaba haka ba. Da shugabannin arewa na da su Murtala da sauransu haka suka mu'amala arewa yanda yanzu shugabanni suke mu'amala, da yanzu babu arewan ma gabaki ɗaya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawat. Wa'yansu suka me bayan shugabanninmu masu mutunci, masu daraja, masu sanin haƙƙin al'umma, wa'yansu ja'irai da yawa daga cikinsu 'yan a fasa a fasa a sha ruwan ƙwai suka biyo. Ba kwa jin tausayin al'umma. Dubban al'umma suna goyon bayan ku, maimakon ku tausayawa al'ummar, kuma kullum cikin bala'i kuke ƙara sa al'umma. Wasu na nan kamar su mutu a kanku saboda soyayyarku. Allah ya muku sutura, ya sa kun yi mukamai kala-kala, kuna da kuɗi da arziki da 'ya'yanku, amma kuna da mukamai, kuna da faɗa aji. Allah ya darasta ku, ba 'ya'yan kowa ba ne ba ku, 'ya'yan talakawa, 'ya'yan wasu banzayen ma da ba a san su ba. Amma ba ku gode ma Allah ba. Har yanzu ƙara fitina da musiba kuke sa mutane da halin ko in kula ga waɗanda suke bin ku. Allah ya hore muku tumakai, jakai, idan su an rufe, son su kuke, sun fi son ku fiye da addininsu, sun fi son ku fiye da iyayensu, sun fi son ku fiye da komai nasu. Amma saboda kuna amfani da tumakancinsu, kuna nan kuna ci gaba, ba za ku kawo wani abu na sauƙi ba a cikin al'umma. Ya za a yi Allah ya ƙyale ku? In Boko Haram ta dawo da ƙarfinta, An ƙara samun waɗansu sabbin ma tawagogi a Filato, a Benue, faɗace-faɗace a ko'ina, arewacin arewa, yammacin arewa, kudancin arewa, tsakiyar arewa, gabaki ɗaya hura wuta ake. Kuma muna cikin wani irin rigingimu na ba gaira ba dalili. Rigingimun siyasar da bata tsinana mana komai ba tun daga 1999 zuwa yanzu, ba abin da siyasar nan ta haifar mana sai bala'i, sai musiba, ba wani ci gaba in banda taɓewa da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da talauci. Ba abin da siyasar nan ta tsinana mana, amma wasu suna nan har yanzu suna rigima a kanta. Sai rigima addini, wanda malaman addinin da kiristocin gabaki ɗayansu su ba abin da ya dame su, da manyan addini da manyan kiristoci a waje ɗaya suke a Abuja, majalisa ɗaya suke zama, amma suna haɗa mu faɗan addini, muna kashe kawunanmu ba gaira ba dalili, wai da sunan addini. Wa ya ce ma ba za ka rayu ba musulmi da kirista a waje ɗaya? Don me ba za mu tunkari talaucin da bala'in da yake gabanmu? Azzaluman da suka zalunce ku, manyan kiristocinku, manyan musulminmu da suka a kansu za mu suna kallo ko muna ta kashe kanmu sunan faɗa na addini, sai faɗa na yare na banza, wanda ba wanda a cikin mu ya ba da gudunmuwa ya tashi bahaushe ko ba fulatani ko ya zama buram ko ya zama inyamuri ko ya zama wani abu. Dukkan kaddara ce ta jawo mu muka zama inda muke. Ba wanda ya ba da wata gudunmuwa ya zama wani yare. Me yare? Kai da ka zo kawai zuwa a kawo ka aka yi, da Allah ya ga dama sai ya yi ka a wani wajen. Buram wa ya yi shi ya zama buram? Allah ne ya yi shi ya zama buram, ba shi ya zaɓa ba, ba ƙa'ima aka ajiye mana na zaɓa na ce in fito da wannan. Ƙaddara ce da tsautsayi ya na Hausa Fulani. Sai me? Da zaɓi muke ma wa zai zaɓi a yoshi a Najeriya? Ƙaddara ce fa ta kawo mu. To don me za mu rinka kashe kanmu a kan nan? Kuma Allah maɗaukakin sai ya gaya mana, ya halicce mu zakaran wa unsa wa qaba'ila, ya mana mata da maza da ƙabila da butun gida-gida da yare-yare. Allah ce li ta'arafu, dan kawai ku gane junanku, ku san junanku, ku zauna da junanku. Allah ya jarrabe ku, ya halicce ku daban-daban. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ba ta balarabe ko ba haushi ko ba fulatani ko buram ko angas ko ba barbare ko inyamuri ko bayarabe. Allah ya ce kadai wanda ya fi ku karamci, wanda ya fi ku mutunci, wanda ya fi ku kusa da Allah, atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Ko dan wani kabila ne, Allah ya daina maganar kabila. Wannan kabila wani natural ne da Allah ya halicce mu, amma muna nan muna rigima akan kabilanci. Matuƙar muka ci gaba da haka, shugabannin arewa suka ci gaba da ko in kula, gwamnoninsu da retired general ɗinmu da former manya-manyan ma'aikatanmu da retired generals of police da commissioners of police da directors director na DSS da sarakunan gargajiya da masu kuɗi da manya-manyan malaman addini, kowa ya zuba ido. To akwai lokacin la ƙaddara Allahu wanda kowa zai gagare shi mu zauna a wannan yankin da ake kira arewa. Ai wasu garurukan gashi nan muna kallo sun zama tarihi, sun ci gaba fiye da mu, amma sun watse. Gidanka da ka gina, ka tanadar wa kanka komai, ka tanadar wa kanka ruwan shakka, wutarka, ɗan ƙaramin asibitinka, dabbobin da kake kiwo, da ƙaton gida, da jarin da ka saka sai dai su rinka kawo ma kuɗi duk wata ko duk shekara. Wallahi akwai ranar da kuɗin ba za su zo ba, kuma wannan ba zai ma amfani ba in ƙasar ta wargaje. Kana ji kana kallo za ka koma ta hatar sufur. Kana da cek ɗinka, kana da miliyan ɗarurruka a banki, ba inda za ka je ka karɓe su. Mun gani da yawa, mun haɗu da 'yan Suriya, mun haɗu da 'yan Libya, mun haɗu da wanda zai tashi ya ce yana da kamfanoni, yana juya sama da dala miliyan 100 a hannunsa, amma yanzu ya tashi a masallaci yana bara, yana neman abin da zai ci da 'yan uwansa, 'ya'yansa da matansa. Domin in ƙasa ta wargaje, to komai ya wargaje, ba wanda yake jira. To wannan ya zama wajibi akan shugabanninmu Su shiga taitayinsu. Talakawa mu yi ta addu'a. In shugabanmu sun yi ƙunutun, ina malaman addini na ɓangarori da suka ba da umarni tun 2013 zuwa 14 zuwa 15 a yi ta alƙunutu, aka yi ta alƙunutu a masallatai, ina wannan alƙunutun yake? Don me yanzu ba za a ci gaba da alƙunutu ba? Ko sai in Kirista ne akan mulki kuke alƙunutu, amma in musulmi ne duk zaluncin da ya sai dai ku yi haƙuri, ku yi shiru, saboda tsabar son zuciya da rashin sanin mutuncin al'umma. Ya kamata ko da ba a umarta ba a yi alƙunutu, to mu duk a sujjadanmu mu yi ta addu'a. Addu'a na Allah ya karya duk wanda yake so ya karya arewa. Addu'a Allah ya mana maganin duk azzalimi, duk wanda kujeran mulkinsa ita ce a gaban shi, ba taimaka al'umma da jin daɗin al'umma ba. Ya Allah, mu yi ta addu'a kafin lokacin da za a yi, Allah ka sa ya mutu ko kuma kujerar ta karye. Wannan ita ce za mu yi ta addu'a dare da rana. Babu wani mai hankali ɗan arewa yanzu da zai ce wai wane yake goyon baya ko ba wane ba. Kamata ya addu'a ce kawai a gabanmu. Wa za ka goyi baya? Daddazan ɓarayi kashi 99 cikin 100 duk ɓarayi ne. Su suka kai mu wannan hali. Tun 99 fa rotation fa ake. Yau yanzu duk sun koma PDP da shekara 16 suka azabtar da mu. Aka yi APC suka dawo suka azabtar da mu. Yanzu suna ta koma, za a yi wani haka za su yi ta rotation saboda sun samu awakai jakkai wanda ba su san me suke ba. Yau a nan, gobe a nan, jibi a zo da wani sabon logo, gada a zo, duk ƙarya ne, mayaudara ne. Su ne dai suka cuce mu tun daga 90. Su ne suka yi sanatoci, su ne suka yi gwamnoni, su ne suka yi ministoci, su ne yanzu shugabannin jam'iyya, su ne haka suke ta zagayawa. Yau yana sanata, gobe yana minista, jibi yana gwamna, gane yana dan majalisa. Haka suke ta zagayawa. Su ne dai azzalumanmu. Kowa ba a yi da shi sai ya fito ya ce zai kawo wata sabuwar tafiya da za ta taimaki mutane. Su ne dai da masu mulkinsu da 'yan adawarsu, da yawa daga cikinsu barayi ne. To don me za su dame mu in muna da hankali? Wa ka sani ba, wani wayo ne ba su mana ba har yanzu. Manzo Allah ya ce la yaldagul mu'min fil juhur marratayn, ba a cutan mumini a rami ɗaya sau biyu. In ba mumini ba ne ba kai, to shikenan sai a ci gaba da deceiving ɗinka. Amma mu ba wanda zai yaudare mu. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, duk wanda zai zama alkhairi a ƙasar mu, ya Allah ka kawo mana shi. Ya Allah, duk wanda zai taimake mu, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda zai warware mana matsalolinmu na arewa a ko ina yake, ya Allah ka agaza mishi, Allah ka taimake mu, ka taimake shi ya samu mulkin mu. Ya Allah, duk wanda zai cutar da mu ya lalata al'amuran mu, Allah kada ka bashi ni sa'a, Allah kada ka taimake shi akan mu. Allah, duk mai mugun nufi, Allah kada ka haɗa shi da haƙƙin al'umman mu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka taimaki mutanen kirki, ka taimaki masu adalci, ka taimaki masu mutunci. Ya Allah ka taimaki masu gaskiya a duk inda suke. Allah ka agaza musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka kawo mana sauƙin dukkan wannan al'amura a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka kawo mana sauƙin dukkan wannan al'amura a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka kawo mana sauƙi a duniyar musulmi gabaki ɗaya. Allah ka taimaki mutanen Falasɗin, Allah ka agaza musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka karya waɗanda magumuguntar da suke cutar su. Ya Allah, 'yan kama wuri zauna na Isra'il, Allah ka ba kai mana maganin su. Allah, da masu ɗaure musu gindi a cikin musulmi da kafirai, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka taimaka mana, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai mahaifiya wadda take a wajenmu, Hajiya, ba ta da lafiya, muna neman addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Allah ya tashi kafaɗunta, Allah ya sa ji.